Suka ce to dakatar da shi fitina ne, saboda cikin waɗanda za a yi mitin a dakatar akwai wanda muke tare da su. Yanzu su 100% ba su tare da su ko kankani. Su har abin da suke so a fito a hajjama su. Na ce ai ba haka aka yi ba, inda mun yi haka tun farko da kuma ba za mu da an mu ba zage-zage ba ne, ba zuwa a yi faɗa da mutane ba ne. Iya maganan nan da kuka sani shine da an mu har mu mutu. Kawai mu ce haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, shine ake mu har mu mutu. Da ba wani abu da saɓanin haka. Shaka akwai mai haƙuri. Shi ma dai suka yi ƙoƙari aka fara fahimtar al'amuran a kaɗan kaɗan. Manyan ɗalibansu da ke su Allah ya ƙaddare su da fahimta, sai suka fahimta shi, sai suka fara tsari, sai su kira ɗalibin su zauna da shi, yi yi ka dawo. Sai aka samu fitinan Boko Haram ana, wanda shi kan shi fitinan Boko Haram da ya bayyana Najeriya wani albishiri ne da Allah ke yi wa da'awar salafiya cewa ƙarya ake yi a Najeriya, duk da'awoyin da ake tun asali. Don da'awan salafiya ba ta haifar da irin wannan natija inda ita ake yi. Ai baka taɓa yi wa abin da Allah ya gaya mana, wai sakamakon kyautatawa menene? Kyautatawa. Ta taya za ka kyautata ibada ga Allah sai Allah kuma ya maka sakamako da mummuna, da rashin amun, da kaza da kaza, duk da mun san Allah zai mai. Da haka mu a wurin mu wannan fitina wani abu ne da ya zo wanda dan ya tabbatar mana da a ce da'awan gaskiya shine haka. Duk malaman ƙasan nan wannan da'awan shi suke yi kaf kaf duka, har yau kuma shi suke yi, kuma har gobe shi ake yi. Ille kawai ɗan Boko Haram masu bindiga da masu karatu da masu baki, masu yaƙi da bindiga da masu yaƙi da hankali da harshe, su ne kawai zalla. Domin ba kuma ba ne kai ma gwamnati hujumi a samu daula, a samu shari'a, har gobe shine taken su, har gobe shine taken su. Dama shine abin da Ikhwanul Muslimin suke so su haifa a duniya. Wannan haka suke akai. Shi yasa lokacin da fitinan ta zo sai suka ga ba yanda za su yi su same ni, sai suka ce to wannan ma shine. Sai suka fito suna tawa muhadara ɗan Boko Haram. Abin ya kai ya kawo. Jami'an tsaro, su 'yan ƙungiyar jami'an tsaro su zo su fira da ni a tattauna, ya kuma na asalin shi ɗan Najeriya ne, kaza kaza, aka yi ta yi fitina iri iri. Na ce mutane ku dai ni dai aka ce ai to ku bari ko da wannan abin ya karasa, ni ba zan je ko ina ba, dan ina gane zaune. Ka tafi in wani abin ya lafa, a ce ai gaskiya muke yi, kuma dama abin da muke buƙata mutuwa ta sami mu kai, mu dai ba mu taɓa kowa, amma ba mu ce ba za a taɓa mu, an taɓa mu amma ba za mu taɓa kowa. Na yi saura haka da wannan hujumin, yan uwa su fito su ce ku kun san haka yana nan anan tun kafin. Na ce ko daina ma kare yanzu ba ƙoƙarin kada mu shagaltu da kare kanmu, mu karatun mu za mu ci gaba, ku yi gama magwajin su. Suka yi su jama'an tsaro sun tsorata da wannan fitinan, babu shakka abin tsoro ne ko ga mumini, balantana ga wanda bai da addini ma, ko ga masu addini. Wannan fitinan ta zo suka yi iya hujumin su da suke, kuma suka dawo suka ce to da wannan ya wuce sun so su haɗa mu da ita hukumar, Allah ya kare mu cikin kariyarsa. To sai suka dawo suka ce mu kuma yanzu na ilimi sai aka da ana cewa mu 'yan zahiriya ne. Ni ɗan zahiriya ne, saboda cikin malaman da na yi karatu a Najeriya akwai Malam Musa Lukuwa a Sokoto. Sai suka zo suka tambaye dan yana cikin wanda na yi karatu a lokacin ina karatu a Sokoto. Na ce to da haka ni ɗan zahiriya ne, ba ahlus sunna bane. Haka suka dinga mutum guda da malami, saboda su lokacin suna gani kadai suke gani, ba san akwai wasu wani da dama ba, akwai inda aka daddasa. Haka Allah subhanahu ta'ala ya kaddara suke har yanzu ya zama wurin ba batun kuma a daina. Suna Masjidil Furqan, muna Masjidil Furqan, muka buɗe karatuka har aka kai karatun Sahih Bukhari, aka je karatuka muna yi nan, muna cikin Sahih Bukhari har yanzu insha Allah, da sauran karatukan da muke a sati kamar so kusan mun kusan kowane rana akwai inda muke yin karatu. Kowace rana, ko ba karatu ɗaya muke ba, aƙalla a kowane rana ina yin darasi uku a garuruwa daban-daban. Shi yasa ‘yan uwa, na haɗu da ‘yan uwa daga Tema, sun ji labari sai suka zo suka same ni, sun ji labarin kaza, su ma suna da fahimtar da'awan salafiya, su Malam Abubakar naka da su Malam Jalal. Na ji na same na ce ka zo ka kawo mana ziyara. Wanda ya haɗa mu da shi shine Abu Abdullah daga UK. Na ga Ma'aruf malam ya san shi, kuma malam ma ya san shi. Da ke gaice malam a gidansa muka yi wannan jalsa da suka je, sai ya nemi in haɗu da su ‘yan uwan saboda bincike, har ya kawo mana ziyara, ya zo Masjidil Furqan muka zauna da shi.
Wannan muka yi haƙuri, Allah subhanahu ta'ala ya kaddara muka haɗu da su ‘yan uwa wuri guda, sun sha hujumi, suna ga kuma ga ƙarancin fahimtar bayanan, ba galibin in sun ba a je jami'at aka yi karatu, ana dama su an tuntaushe su da wannan, ba su yi karatun ba, ba su san abin da suke ciki. Wannan sai muka zo muka ƙarfafi juna a haka, Allah subhanahu ta'ala ya kaddara yaɗuwan wannan da'awa, muka koma mu dai ƙarin makarantewa kawai. Wa'azi a zo a kafa, ba ma kafa wa'azi. In kaga ana wa'azi ka gan mu wajen, to lokacin kafin mu zo mu yi masa layi, saboda muna masa uzur bil jahl har kullum, ko ba za mu daina ba har yanzu, duk girman su uzur bil jahl muke da su tsakanin mu da su, dan ba su fahimci addinin ba. Karatu suka fahimta ba addini ba. Sun fahimci karatu da larabci, amma ba su fahimci addinin ba. Ko da ku aka haifi manzon Allah ana larabci, an kware a balaga da iya magana da huɗu ba in ka karanci adab da haka, amma ba a gane addinin ba. Shi yasa gane larabci wata wasila ce da za ta zamo dalilin gane addini in Allah ya azurta ka da addinin, amma kuma ba shine addinin ba. Larabcin ba addini ba, shine addini. Shi yasa sai ya zan lokacin kafin mai annalan suna kan kira wa'azi, sai ya zama dole, saboda mutane an cakuɗu da juna, kafin mu yi tamyiz sai mu haɗu, sai a ce to zan yi magana. To dama an san ƙa'ida, in zan zo yi magana ba a bani maudu'i, kuma in zaka ban maudu'i zan duba. Na ce ba wani maudu'i da zan magana da shi bayan tauhidi. Shi yasa duk inda ake son a yi maganan tauhidi a kira ni. Shi yasa to su kuma suna ga wani ya dama ne da zai bari su bari in yi bizi kuma in rabu da wancan, su jawa a su gaice ni. Kuma sai ya bari daman da al'umma suka fahimci abin da suke faɗa akan mu, kaza muka yi, kaza muke ta ƙasa yadda suke yaɗawa, mutane suke ga ai ba haka ba ne. To bihamdillahi wa ni'ima, a yanzu har ya kai ya kawo mun shirya daura ta wata 6, muka kira ta dauratul ulum shar'iyya al-kubra. Mu ka zo ba kowane ɗalibin ilimi muka tace, mun ce sai limaman juma'a kaɗai. Ina ga a lokacin tsakanin du'at kawai zalla muka nema, kuma wannan du'at wa'inda suke tare da mu sai da muka tara mutum 60. Muka yi wata 6 muna karatu, duk da mun ɗan haƙuri mun ɗan zo da wa'yansu wa'yanda ba suna da cewa salafiyun ne ba, amma ba haka ba. To wannan dauran gaskiya yana cikin abin da ya taimaka ya ƙarfafa ya yaɗa abin kawai sai ya fita. Shi sa ɗaliban da suka gama dauran sai suka ce ai abin ba haka ba ne, haka mu duk usulubin da muka biyo baya ba shi za a bi bansu. Sai kowa ya je ya fasa karatu a unguwansa, sai suka ga yanzu tashi hankalin ya same su ta ko'ina. Yanzu hujumin yanzu ya kamata kowa ya dafe anguwarsa kawai. Kowane malami yanzu ya tafi anguwarsa. Yanzu ba batun a taro mun, a'a, kai dai kula da anguwanka, kai ka kula da anguwanka. Sai ya zan yanzu in sun zauna karatu ba a zuwa. Yanzu dai wani malami in akwai shi a Ghana a cikin Accra ya zauna mutum 30 su zauna a gabansa babu a cikinsu, in dai ɗan garin ne babu ya zauna ya yi karatu, sai inda sun kira taron wa'azi. Amma in dai karatu zai aza mutum 30 ba sa zuwa gaba. Akasin da a cika masallaci ana sauraron su, ya gana shi ba abin saurare ba ne. Shi yasa wannan neman Allah da haƙuri da irin soke-soke ƙungiya kaza ƙungiya kaza, haka aka wayi gari yanzu in ana karatun ka zan kowa yana saurare. Babu yanayin da ba mu ba, muka zo muka bubbuɗe muka har Allah subhanahu wataala ya kai mu da haɗuwa da ƴan uwan da zan ga mana halin da ake ciki. Har yanzu dai ba za mu ce wai sun daina hujumin ba, yanzu sai suka ce to yanzu sai suka ga su dai kaɗai ba za su iya ba ƴan Ghana, sai suka tattaro aka zo Najeriya aka yi mitin, ce tufa ga abin da ke faruwa. A lokacin Malam Mansur muna da kyakkyawan fahimta ne da shi sosai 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 sosai, muna da sanin juna ne da shi Dr. Mansur. Sai ya mulki na zo Sokoto ya ce yana nema na, muka zo muka muna waya ko da yaushe muna wasu, ina ce me yasa kaza, me yasa kaza, ce in zo Sokoto ga abin da yake samun labarin, ce gaskiya ne da'awan salafiya ke shi ne ke faruwa a can. Ya ce to wai kai malam baka ganin abun saboda abi a hankali kaza kaza, ce ai kai ma an ce malam ka san abun ba wayan mu ba dubaran mu a ciki, wannan ƙarfin Allah ne da iyawan Allah, wayan mu bai ba da nasara, da haka mu bar abin yadda Allah ya bar shi. Muka tattauna da shi, na baro Sokoto na koma Ghana. To shi
Natijan tattaunawan ya fahimta shi?
Ya fahimci me? Ya fahimci dai abin da muka tattauna akai, cewa ni ina akan abin da nake akai. To gaskiya da kuma yana ga ina cikin waɗanda idan ya zo can ya kamata su karfafe shi su zama tare da shi, sannan kuma wanda in ya je can za su tattare shi su zama tare da shi, kuma su suke tare da mu yanzu. Bisa zuwan shi a gane yanzu ba zai yi.
Alhamdulillah.
Sai dai yanzu sai suka yi wannan kwamitin da ƙarƙashin masu malamin Sunusi, su shi ma malam Sunusi wani malami ne da ke Kano wanda yake zaune a can, wanda asalin Masjidil Furqan din ɗansa wai ƙaninsa ana ce mai Ibrahim Khalil, Allah ya ji kansa da rahama. Shi tun farko shi ma Allah ya aza shi akan fahimtar da'awar salafiyya, amma a can uzuri na gane irin yanda mutum zai fahimta bai haɗu da 'yan uwa aka yi tawdihil haqa'iq ba. Kakan iya cewa kai salafi ne kuma tsakaninka da Allah, kuma Allah ya kiyaye ka da duniyancin, ya kiyaye ka da komai, saboda dama shi ke kiyayewa. Amma yanzu suka san al'amurra to sai haɗuwa, sai da liƙa'i da yan uwa. Wannan shi sai Allah ya yi masa shekarunsa kaɗan ya tafi, sai ƙaninsa ya zo sai ya dinga tafiya da su. To shi sai ya kira su Kabiru Gombe, su wane ne, a kira ƙungiyar Izala, a kira kan. To yanzu abin da suke kenan, in za su tashi su je can sai su tattari maluma kaman 10 ma, sai su yi sati ɗaya suna rabka wa'azi ko ina, a yi wa'azuka a ƙare.
Caji.
To yanzu abin da suka yi kenan, sai aka haɗa Nijar. Yanda kusan ga ƙungiyar Izala tana da resad ko ina ko ina ƙasashe yanzu, sai a gama da Nijar, su salafiya ne amma tare da Izala, sai suka sa ma kansu su ma salafiya yanzu, su 'yan can Ghana. Dan farko suna ce Ahlus sunna wal jama'a, amma yanzu sai suka fahimci mutane suna cewa salafiyan ne gaskiya. Sannan kuma su Ghana kaman turawa suke, rayuwarsu na turawa ne, dama ba musulmi, asalinsu ba musulmai ba ne. Akwai wanda suke da asalin musulmai amma suna north, amma su ɗan nan aka gaskiya ba musulmai ba ne, su arna ne. Sasa shi rayuwar bature shine ba shi dalilin da zai yi abu,
Hujja.
kuma ka ɗora mai hannun shi ya gani. Ko ka faɗa da baki, ba shi littafin ya duba littafin, kuma wake da littafin, kuma me ya alaƙar littafin da manzan Allah. Haka suka fahimta, haka muka bari suka fahimta. To da suka fahimci haka, to gaskiya sai ya zama abun yanzu wannan ya sa cikin iyawan Allah sai ya zama su yanzu ƙarfin ba sa so.
Na'am.
Ba sa so wannan. Shi yasa da kayi magana za su ya wannan magana yake kowa ma a gari. Yasa ba sai mun tsaya muna jarraha wani ba, masu majaruhai ne a wurinsu. Kansu za su ce mana wani bai kan hanya, wani yana da matsala kaza. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa. To lokacin da fitina ta kai fitina, ko kuma mu muka kai mun kai marhalan da mu zo mu nazama, shi yasa rana guda mun yi karatu gwargwadon abin da za mu iya, ko muna cikin karatu da abin da Allah ya azurta mu da shi a nan Akara. Amma sai rana guda akwai wani malami wanda shine babba, shine shugaban su gabaki ɗaya. Sai muka ce to yanzu marhalan mu dama akwai ajarhu wa ta'dil. Yasa yanzu za mu fara baku ahwalin malaman ku kowa yanda yake da aqidansa. Sai mu zo mu ce yau ashek malam wani inda ya karatu, karatunsa, fikirinsa, marja'insa, da sunansa, da adireshinsa, da komi. Yanzu mun isa mai haka sai ya zame. To da an yi aka yi guda ɗaya, saboda shi ya zo yana cewa mu 'yan shi'a ne ma.
Inna lillahi.
Mu 'yan shi'a ne, mu 'yan kaza. Ya fitini cikin wani watan Ramadana har aka ƙare tafsirinsa, kullum hujumi kan maza yana yi ma 'yan tama, 'yan tama kaza, 'yan ƙarƙarar ra'ayin addini, 'yan menene, shuka ta ko ina yake yi. Sai rana guda na zo 'yan mintuttuka ƙanƙani, bai wuce minti kuma 5 ba, sai na ce shi fa baya cikin malaman da za a karɓi addini a wurinsu. Yasa sauran 'yan uwa da suke zuwa karatunsa su sani yanzu ba mu wa kowa uzuri, da mun ganka a wurin kai ma shi ne. Kai ma shi ne. To wannan sai ya sa shi kuma sai ya je ya yi amfani da damarsa. Su kuma dama 'yan siyasa suna amfani da suwa suke fi yawa, suwa aka fi sani, suwa kaza, ya je ya kawo folisaye a kama ni, a yi menene, a sa 'yan daba su bubbuge ni da dai sauransu. Aka dinga tarko iri-iri, aka tura mutane su duk inda aka ganni aka komai ma a yi mun.
Can ma akwai daba.
Yan uwa suka ce eh komai ma a mun, ga rafat ga police a kama ni, ga rafat ga 'yan iskan gari su kashe sun gani malami. Sai ya bari aka fahimci abu. To in gaskiya ne, dan me ba zai kare maganganun da na faɗa a wurinsa? Abin da ce ai yan daba ba yan daba na tura mai ba, sako na tura masa, na ce ga yanda yake, sai ce wallahi ba haka nake ba, wuri kaza mun ƙarya domin kaza ne, wuri kaza mun ƙarya domin kaza ne. Amma na ce shi ɗin nan ku kiyaye shi, makaryaci ne,